أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها وخفض الأرض وبسطها ونصب الجبال وأرساها. الحمد لله الذي بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليتمم مكارم الأخلاق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawai wadda suka shafi addinin Musulunci. Alhamdulillahi, yau ma kuna tare da mu akan fassara na mafarki na ɗaya daga cikin surorin Alƙur'ani mai girma, wato Suratu Taha. A wannan sura, idan har mutum ya yi mafarkin yana karanta ta, ko ana karanta masa, ko kuma yana saurarar karatunta, ko kuma ya buɗe ta yana kallo, to a Alƙur'ani menene ma'anar wannan mafarki? Alhamdulillahi, malamai suka ce ganin Suratu Taha a mafarki, a mafi yawan fassara da malamai suka yi, mafarkin Suratu Taha yana ba da bayani ne na samun alheri da kuma kusanci da Allah Subhanahu wa ta'ala. Malamai suka ce musamman kuma ita Suratu Taha sura ce wadda mafi yawan lokaci malamai suka ce idan har mutum ya yi mafarkinta, mafarkinta yana ba da bayanin sauƙin lamura bayan wahala. Ma'ana, mutumin da al'amura suka wuyata gare shi, sha'anin rayuwa ta masa kunci, abubuwa ya ƙi masa daɗi, to idan har ya yi mafarkin yana karanta Suratu Taha a mafarki, to wannan mafarki, alhamdulillahi, yana zama albishir ne gare shi na cewa Allah Subhanahu wa ta'ala zai kawo masa sauƙi a lamuransa, Allah zai kawo masa warwarewa dukkan abubuwa da suke masa wahala ko kuma kunci da yake ciki. Insha Allahu rabbi, Allah Subhanahu wa ta'ala zai fitar da shi. Sannan malamai suka ce mafarki a gaba na biyu shine mafarkin Suratu Taha yana ba da bayanin samun nutsuwa da rahama ta Allah Subhanahu wa ta'ala. Mana in mutum ne da abubuwa suka wuyata gare shi, ya nemi wannan ya gagara samu, ya nemi wannan abin ya gagara samu, iya ta ƙoƙari dai na nema neman ƙofofin arziki, amma abubuwan sun ƙi, to wannan mafarki malamai suka ce in Allah ya yarda yana ba da bayanin cewar zai samu sauƙin rayuwa insha Allahu rabbi, kuma nutsuwa za ta same shi. Kuma idan har mutum ne da yake aikata laifuka da Allah Subhanahu wa ta'ala baya so, don Allah ya yarda rahamar Allah Subhanahu wa ta'ala za ta same shi, Allah Subhanahu wa ta'ala zai yafe masa wannan laifuka. Sannan gaba ta biyu, malamai suka ce kariyar Allah daga maƙiya ko sharri, saboda za mu ga Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin Annabi Musa alaihi salam a cikin wannan sura, yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya tseratar da Annabi Musa daga sharrin Fir'auna. To malamai suka ce idan har mutum maƙiya yake fama da su, mutum yana ta shan wahala a hannun maƙiya, sai kuma Allah ya taimake shi ya yi mafarkin yana karanta Suratu Taha, to wannan in Allah ya yarda wannan mafarki albishir ne gare shi cewa Allah Subhanahu wa ta'ala zai tseratar da shi daga sharrin maƙiyansa, musamman ma idan maƙiyan sun sa shi a gaba, a ce abubuwa sun matsu gare shi, yana cikin damuwa ta maƙiya ɗin. To in Allah ya yarda warwarewa ne, sauƙi ne da Allah Subhanahu wa ta'ala zai kawo masa, sannan Allah zai tserar da shi daga hannun maƙiya ɗin in Allah ya yarda. Sannan gaba ta gaba, malamai suka ce a ƙaruwa ta ibada da kuma tsoron Allah. Don haka mutumin da ya mafarkin yana karanta Suratu Taha, to wannan albishir ne da shi gare shi cewa in Allah ya yarda ibadar da yake yi wa Allah Subhanahu wa ta'ala za ta ƙara ƙaruwa, kuma kusancinsa da Allah Subhanahu wa ta'ala zai ƙara yawa, za a ƙara samun ci gaba a cikin lamarin addininsa, abubuwa za su ƙara yin kyau, abubuwa za su dinga daidaita yadda ake so. Sannan gaba ta biyar, malamai suka ce a mafarkin bayan an samu kusanci da Allah, to gaba ta gaba mafarkin yana ba da bayanin albishir ne na samun farin ciki da warware wata damuwa ko matsala. Don haka mutumin da yake fama da damuwa ko matsala, idan har mutum ya yi mafarki yana karanta Suratu Taha, to wannan mafarki in Allah ya yarda albishir ne gare shi Cewa zai shiga farin ciki, zai shiga jin daɗi, kuncin rayuwa, damuwa da matsaltsalu Allah subhanahu wa ta'ala zai raba shi da shi. Wannan shi ne. Sannan malamai wasu daga ciki suka ce idan har mutum ya ga yana karanta Suratu Taha cikin nutsuwa a mafarki, malamai suka ce hakan yana iya nuna cewa Allah zai ba shi hikima da shiriya, kamar yadda aka ambaci labarin Annabi Musa alaihi salam a cikin sura. Don haka malamai suka ce idan har mutum kamar mai shugabanci ne ko mai wa'azi ne ko kuma alƙali ne ko dai lauya ne ko dai wani abutun ne mai harkoki na jama'a, sai mafarkin yana karanta Suratu Taha, to karanta Suratu Taha a mafarki Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi hikima, sannan Allah zai ɗora shi kan hanya madaidaiciya, zai samu amintuwa daga kaucewa daga hanya ko fitinar da za ta raba shi da imani. Don haka wannan mafarki alkhairi ne mai yawa, domin in Allah subhanahu wa ta'ala ya barka da imaninka, an maka babban nasara a cikin rayuwarka. Don haka wannan mafarki yana ɗauke da wannan ma'ana kamar yadda muka faɗa. Sannan malamai suka ce idan mafarkin ya zo tare da farin ciki ko haske lokacin da aka yi mafarkin karanta ta, ko a wajen karanta ta ya ga yana farin ciki ko ga wani haske, malamai suka ce wannan a hakan yana nufin samun alheri da sauƙin rayuwa. Malamai suka ce amma idan akwai tsoro ko damuwa a mafarkin da ya tsinci kansa, to malamai suka ce a wannan mafarki yana iya zama tunatarwa ne ga mutum da ya ƙara addu'a da ibada, domin wato kamar ibadarsa ta gaza, ko yawan roƙon Allahnsa ya gaza, ko yawan neman kusancinsa da Allah ya gaza, to wannan ana buƙata gare shi ya iya bakin ƙoƙari, ya mai da hankali, ya yi ta ibada, kuma yana ƙara samun kusanci da Allah, yadda Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙara kusanto da shi, Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙara jawo shi gare shi. Don haka shi wannan mafarki na Suratu Taha mafarki ne wadda sai zaɓaɓɓu ne a cikin bayin Allah suke yin irin wannan mafarki. Don haka a nan za mu haƙura, haka nan mu tsaya insha Allah. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. A kada a manta, muna ba da sanarwa cewa waɗanda suke da wata damuwa ta rayuwa, kila ko damuwa ne ta sharrin makiya, ko kuma damuwa ce ta rusewar layin kasuwanci, ko samun matsala na tattalin arziki, ko wani abu da iska, to duk dai mukan taimakawa a wannan layi insha Allahu rabbi. Idan mutum yana da buƙata, zai iya tuntuɓar mu akan wannan namba tamu da take sama domin mu sa hannu cikin abin da ikon Allah, kuma muna fatan za a samu sauƙi insha Allahu. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Kada ku manta kuma na comment da rubuta mana sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.